Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai manci ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana share. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 25. Sagir ta hango yana waya yana dariya sosai. Daidai za ta wuce, shi kuma lokacin ya gama, ya ɗago kansa kallonta ya ce, "Yawa ke, ya ma sunanki?" Zaro idanu Saratu ta, Sagir ya bita da kallo irin na kaskanci, ce, "Mamaki kike komai?" Girgiza kai Saratu ta da sauri kafin ta ce, "Saratu." Dan tsaki Sagir ɗin yayi ya ce, "To Saratutu, idan kin gama ki san yadda zaki ki fito, zan sa direba ya kai ki gidana da ke bayan gari. Akwai wasu ayyuka da zaki a matsayinki na mai aiki." Sakin baki Saratu ta yi da mamaki a ranta ta ce, "Dama ɗana Sagir yana da gidan kansa. Kin yi shiru ko ba za ki bane?" Ya faɗa hakan cikin faɗa-faɗa, jiki na rawa. Saratu ta ce, "A yi haƙuri ‘yan labai, zan zo, amma me ya sanya ba zan nemi izini daga wajen Hajiya ba?" Wani irin muguwar harara bita da shi ya ce, "Me ya matsayinki a gidan nan?" Saratu na haɗiye wani mugun yawo ta ce, "'Yar aiki." "Good then, kar ki shiga hurumin masu gida, kin gane?" Saratu ta girgiza kai ta ce, Saratu ta girgiza kai. Ya ce, "Oya, maza ware." Ya yi maganar yana nuna mata hanya. Kamar jira kuwa take yi, ta fara tafiya da sauri, shi ma juyawa zai fara tafiya kenan ya waiga ya ce, "Ke Saratutu." A firgice Saratun ta juyo jin irin kiran da yake mata. Dan ƙasa da murya ta cikin nuna alamar gargaɗi ya ce, dan ƙasa da murya ya cikin nuna alamar gargaɗi ce mata, "Matuƙar kika bari su Momi suka san ina da wani gida a waje, sai na sa an kore ki a gidan, kin gane ai." Yayi magana yana riƙe kunni kamar wata ƙadangaruwa. Saratu ta kaɗa kai alamar taji. Haka ya sa Sagir ya juya ya ci gaba da tafiya ba tare da ya sake mata magana ba. Gana haka ita ma Saratun ta juya da sauri don barin wajen. Daidai za ta shiga falon Hajjaju ta ji Hajjajin na ta surfa faɗa faɗi take, "Me ya sanya baka sa an kama su ba bayan kaji da bakin su cewa suka yi turo su aka yi?" Take ƙirjin Saratu da take bakin ƙofar ya buga da ƙarfi dam. Ji ta yi an ce, "Ƙaraso mana." Hajiya Aisha ta yi magana, ashe ta ganta lokacin da ta zo. A firgice ta ƙaraso shiga ɗakin sumsum, kamar a ce cas ta zura a guje. Shiru falon ya ɗauka saboda Hajjaju ta daina faɗin, sai dai kawai mita da ta fara yi ƙasa ƙasa tana faɗin, "Da kai da matar taka, ban san me yasa kuka cika yadda da mutane ba. Wallahi kuna mantawa da cewar makashinka yana tare da kai. Ku riƙe wannan maganar da kyau. Yanzu duniya ta canza, wanda ka yarda da shi shi yake cin amanar ka." Daɗi ne ya ce, "To Hajjaju, addu'ar da kike bin mu da shi koyaushe ta isa ta zama makami a gare mu. Kuma ni abin da na sani shine duk wanda yake shirin haka ramin mugunta, to ya gina shi daidai kansa, kada ya yi tunanin abin da yake yi Allah baya kallonsa, don wata rana wannan ramin zai rufta shi ciki." Wuf ma kuwa Hajjajin ta furta hakan da ƙarfi alamar mai gina ramin muguntar sai dai ya tsinci kansa wuf a ciki. Kaɗan ya rage Saracin ta antaya mata tiɗin da ta haɗa mata saboda yadda ta ji maganar har cikin zuciyarta. Dama kuwa tun ɗazu kamar ta zura a guje haka take ji, duk tsoro ya kama ta. Wani gani take kamar sun san me ta yi, shi ya sanya suke mata jirwaye. "Ke ha ke, lafiyarki?" Hajjaju ta furta tana matsawa baya. Saratu ta washe bakin dole ta ce, "A yi haƙuri, ban lura ba ne ba." Tsaki Hajjajin ta ja tana faɗin, "Kai, ni na gaji da wannan shayin, je ki kawai ki damo mini kunu nake son sha." Da sauri Saratu ta ce, "To." Ta faɗi hakan da sauri kafin ta bar falon. Hajjaju ta bi ta da kallo sosai, sannan ta dubi su Daɗin ta ce, "Wannan matar tun ranar da ta zo gidan nan ban taɓa mata kallon mutuniyar arziki ba." Daɗi ne ya ce, "To fa Hajjaju, wani abu ta yi ne kuma?" Hajjaju ta ce, "Ba abin da ta yi mini, amma kullum ganin ta nake a firgice cikin yanayin irin na mutane marasa gaskiya." Don murmushi Hajiya Aisha ta yi ta ce, "Ai ina ga ta kasa sakewa da ke ne shi ya sanya, amma a can ɓangaren hira ake da ita sosai." Taɓa baki Hajjajin ta yi ta ce, "Ai shi kenan, tunda jini na bai haɗu da nata ba, sai ta ƙarata can."
Dariya dukkan su suka yi kafin Daddy ya yi masu sallama akan zai dan fita. Nan dukkan su suka raka shi da addu'a da fatan alkhairi, haɗi da fatan Allah ya tsare shi a duk inda yake. Sosai Daddy ya ji daɗin addu'ar, don haka ya fita yana murmushi. A can ɓangaren Sagir kuwa, ko da suka rabu da Saratu, part ɗinsa ya koma, yana shiga ya fara cire kayansa yana tuntsura dariya saboda tunowa da wayar da ya yi ɗazu. Profesa Akili ne ya kira shi ya sanar masa da duk yanda suka yi da Dr. Umar. Sosai Sagir ya farin ciki, at least burinsa ya cika na korar Dr. Umar a school ɗin. Kai, gaskiya ji daɗin zuwan Mira school ɗin don ta kawo masa solution mafi girma da ya ɗauka kan Dr. Umar ɗin. Saboda murna da tsananin farin cikin da ya kasance, ya sanar ma yaransa dole a yi gagarumin party a can boyayyen gidansa da ba kowanne bane ya sani. Za a gayyaci duk wani wanda yake farin ciki da hakan, har da su Anti Shafa, su ne iyayen kan gaba. Wannan party za a sha DJ, a yi rawa, a cashi, a yi shaye-shaye da zuke-zuke. Kai, abubuwan da suka shirya yana da yawa ƙwarai, kai ka ce wani ne yake aure a cikinsu. Yanzu ma wanka zai ya fice can zuwa gidan nasa, don tun safe ake shirye-shirye, yana so ya ga abin da ke gudana. Sannan sun sanar masa suna buƙatar 'yar aiki, shi sanya ya zaɓe tura Saratu don ya ga ta fi kama da zubin karuwai, saɓanin sauran 'yan aikin gidan da suke matuƙar kama kansu, ba sa shishigi, ba sa matuƙar bashi ya sa su aiki ko wani abu ba, ba sa nace masa. Yana gama cire kayan ya shige toilet ɗinsa haɗi da sakar ma kansa ruwa. Kallon yanayin kamfani ɗin yake yi da mamaki, yana ƙara duba address ɗin. Sosai ya mamaki, me sanya sai a wannan katon kamfanin za su haɗu? Ɗan duba-duba ya fara saboda ya ce a bakin gate za su haɗu. Juyawar nan da zai ya hango shi ya fito a mota yana takowa a hankali. Kafe shi yayi da ido saboda yanda ya ga yana tafiya a dake irin ta zaratan maza, kamar ba wanda ya kwana biyu ba. Ganin yana tunkaro shi ya sa shi ɗin ma ya isa gare shi don su haɗu. Alhaji Abdullahi da yake tafiya shi ma zuba masa ido yana ganin yanayin tafiyarsa irin ta jarumai masu matuƙar cikar haiba da mazantaka. Haɗuwar su yayi daidai da mika hannunsu tare don su yi musabaha. Kowannensu murmushi ne ɗauke akan fuskarsa. Bisa ga mamaki, Dr. Umar sai ji yayi Alhaji Abdullahi ya rungume shi kamar yadda Larabawa ke yi. Wani irin sarawa ƙirjin su yayi a tare, hakan ya sa suka rabu da juna suna kallon kansu. Dr. Umar ne ya yi azamar furta magana yana faɗin, "Barka da wannan lokacin Alhaji, da fatan ka zo lafiya." Da murmushi Daddy ya ce, "Umar, mu je ofis sai mu yi magaisuwar a tsanake ko?" Ya yi magana yana kamo hannunsa su tafi. Umar samun kansa ya da bin sa kamar jela. Duk wannan abin da ke faruwa yana ɗaure masa kai ne matuƙa, musamman idan Daddy ya masa magana sai ya ga ya yi masa kwarjinin da ba zai iya musawa ba. Haka suka isa cikin kamfani ɗin, tun daga gate har izuwan su ofis ɗin Alhaji Abdullahi da ke can sama mutane ke zube musu ana kwasar gaisuwa. Zuwa yanzu brain ɗin Dr. Umar ya fara aiki, ya fara fahimtar mutumin da yake tare da shi ba ƙaramin mutum bane ba. Yanda ya ga manya da matasa ana duka wajen Alhaji Abdullahi ya sa ya ji ya sha jinin jikinsa. A nan ya fara tunanin, to me Alhajin ke nufi da shi ne? Daga haɗuwar farko haka kawai ya jawo shi, gashi baya iya masa musu, to wai me ke shirin faruwa ne? "Bismillah, zauna," ya ji Alhaji Abdullahi ya katse masa tunanin da yake tun ɗazu. Zama ya yi a nutse, sannan ya ɗago kansa yana jiran mai Alhaji Abdullahi zai ce. Ji suka yi an yi knocking, manaja ne ya shigo ba tare da ya bari an bashi izinin shigar ba. Jikinsa na rawa, bai san da zuwan Alhaji Abdullahi ba, shi yasa duk ya ruɗe saboda ya san ya tafka barna. Kallonsa Alhaji Abdullahi ya cikin matuƙar haɗa gira ya dawo cikin matuƙar haɗa gira ya dawo Alhaji Abdullahi sa na asali wanda baya ɗaukar reni, ya ce, "Daga knocking sai faɗuwa a ofis, na baka izinin hakan ne?" Baki na rawa manaja Habibu ya ce, "I'm so sorry, sir." Alhaji Abdullahi ya ɗaga masa hannu, still fuskarsa a haɗe, ya ce, "I beg, get out." Ko minti ɗaya manajan bai ƙara ba ya fice daga wajen. Tunda Alhaji Abdullahi ya fara maganar, Dr. Umar ya kafe shi da ido sosai cikin birgiya. Bai taɓa ganin mutumin da ya yi maganar da ta ja hankalinsa ba sai akan Alhaji Abdullahi. Kwarai ya ji mutumin ya burge shi saboda shi mutum ne da baya ɗaukar reni ko kaɗan. Sannan yana da ƙa'idar da idan ka keta zaka fuskanci ɓacin ransa. Hakan ya sa ya ji Alhaji Abdullahi ya burge shi sosai saboda ya ga shi ɗin ma jarumi ne. "Sorry fa, ka san mutanenmu wasu sai a hankali."
Ya ji Alhaji Abdullahi ya katse masa tunaninsa da ya faɗa. Dan murmushi Dr. Umar ɗin ya kai ka ce ba yau ɗin nan aka gama ci masa mutunci a school ba. Ya ce, "It is okay." Murmushi shi ma Alhaji Abdullahi ya ce, "Na san tunda na kira ka za ka yi ta tunanin wace magana ce mai mahimmanci nake son yi maka, ko?" Dr. Umar ya kaɗa kai ya ce, "Haka ne." Alhaji Abdullahi ya ce, "Ka yi haƙuri da dukkanin irin tambayoyin da zan yi maka. Shin kana aiki ne yanzu ko karatu kake?" Dan dukar da kai Dr. Umar yana jin wani irin abu na taso masa a zuciya, musamman da ya tuno yanzu kwata-kwata baya sama baya ƙasa, ba aikin ba karatun, abin da ya gashi nan dai, sai dai baya son ya sare wa kansa gwiwa. Ya ɗago kai da ɗan guntun murmushinsa ya ce, "Karatu nake." Ya faɗi haka a taƙaice. Girgiza kai Alhaji Abdullahi ya cikin gamsuwa ya ce, "Ko wani irin karatu kake yi yanzu?" Dr. Umar ya ce, "Medicine nake karantawa a nan BUK." Da fara'a sosai Alhaji Abdullahi ya ce, "Kai, masha Allahu, ka ce tare nake da babban likita ban sani ba." Dan guntun murmushi Dr. Umar din yayi, bai ce komai ba. Alhaji Abdullahi ya ce, "Sorry fa, amma kana wane level ne?" "Final year." Sai dai kuma dan shiru Dr. Umar din ya rasa wace irin amsa zai bashi. Alhaji Abdullahi ya ce, "Ka saki jikinka da ni, don Allah ka gaya mini gaskiyarka, ba na nufin ka da sharri sai alkhairi." Dan jan zuciya can kasan zuciyarsa yana mamakin ya aka ya sake da wannan mutumin har yake faɗa masa komai abin da ya dangance shi ba tare da ya ji tambayar ta gundure shi ba. "Please, sai dai mi?" Alhaji Abdullahi ya sake katse shi. Dan sake dukar da kansa har ga Allah ba zai iya duba mutumin nan da ke gabansa ya faɗa masa asalin abin da ke faruwa da shi yanzu ba. Don haka ya ce, "Na bar school ɗin yesterday. I mean, yanzu bana ɗaya daga cikin ɗaliban school ɗin saboda wani dalili, amma na roƙe ka don Allah karka ce na faɗa maka me dalilin." Ya yi magana yana haɗe hannayensa biyu. Bin sa da kallo sosai Alhaji Abdullahi ya kafin ya ɗan sauke ajiyar zuciyarsa, sannan ya ce, "It is okay, kamar yadda ka buƙata, I will not ask you. Amma ina jiran duk ranar da ka ji ka gamsu da ni ka yi mini bayanin me ya sanya ka bar school ɗin." Dr. Umar ya ja ajiyar zuciya sosai a ransa yana ƙara hango girman mutumin da baya cikin masu sa ido da takura. Don haka ya ce, "Thank you." Dan murmushi Alhaji Abdullahi ya ce, "Then what next? I mean, what is your next plan? Tunda yanzu babu school." Dan cije lips ɗinsa Dr. Umar ya kafin ya ce, "Ban yanke komai ba yanzu, amma insha Allah komai zai tafi daidai, saboda hanyar Allah yawa gare ta. Idan ka rasa ta wani wajen, zaka samu ta wani wajen." Cikin matuƙar gamsuwa Alhaji Abdullahi ya ce, "Wannan zancen naka haka yake." Kafin ya ci gaba da faɗin, "Shin zaka iya aiki a kamfani?" A firgice Dr. Umar ya ɗago kansa yana duba Alhaji Abdullahi da mamaki. Abdullahi ya girgiza kai ya ce, "Yes, na san ba field ɗinka ba ne, but a yanda na tattauna da kai na kuma fahimce ka, na san zaka iya, abu ne mai sauƙi, cikin one month zaka gane komai idan muna tare." Rasa bakin magana Dr. Umar ya saboda yadda mamaki ya gama kama shi, sai bin Alhaji Abdullahi yake yi da kallo. Sake murmushi Alhaji Abdullahi ya ce, "Kaga, ka daina mamaki akan wannan abun, because likitoci nawa ne wanda sun yi aiki a hospital amma kaga daga ƙarshe sun fada harkar business? Shi business fatan nasara a rayuwa ake buƙata. Sau tari mukan yi dreaming mu zama lawyer, pilot, engineer, doctors, etc. To amma God is the best planner. Sai ka ga abin da kake ta so ka yi baka samu ba, sai Allah ya baka wata hanyar. Akwai mutanen sosai da ko da sun fara aikin zaka ga suna business. It is not a new things. Wani abin a nan ƙasar tamu mu muke da wahalar da kanmu da iliminmu da komai, sai mu ce dole sai gwamnati ta ɗauke mu aiki, saɓanin sauran countries ɗin da zaka ga sun fi ba da muhimmancin su ƙwarai akan sana'a da abin da zai kawo musu ci gaba, ba kamar mu ba. To amma idan ka tsarkake niyyarka, especially ka sa gaskiya akan al'amuranka, sai ka ga Allah ya dafa maka ƙwarai da gaske." Dr. Umar ɗin ya ce yadda ya yadda da maganganun Alhaji Abdullahi 100%, don ya san duk abin da ya furta gaskiya ne. Don haka a nutse ya ce, "Duk abin da ka ce tabbas haka ne, amma ina so a bani lokaci na yi tunani a kai." Murmushi sosai Alhaji Abdullahi ne ya ce, "Wannan ba matsala ba ce, duk ranar da ka amince da aiki da mu sai ka kira ni." "Ok, insha Allahu," Dr. Umar ya furta hakan shi ma da murmushi. Alhaji Abdullahi ya ce, "Masha Allah, Allah ya zabar da abin da ya fi alkhairi. Amin," Dr. Umar ya furta yana shirin tashi. Alhaji Abdullahi ya ce, "No, zauna nan, duk da baka amince kai tsaye ba. Zan so ka zauna da mu yau ka ga yadda muke gudanar da aikinmu."
Alhaji Abdullahi ya katse masa tafiyar don yana jin daɗin hira da shi, har wani nishaɗi yake ji idan ya ga suna magana, yana rasa dalilin hakan. Murmushi Dr. Umar ya ce, "Ok." Nan mutanen da suke son ganin Alhaji Abdullahi suka fara shigowa saboda ya ba su izinin hakan. A can ɓangaren Saratu kuwa, ko da ta gama duk wani aikinta, haka ta samu Hajiya Aisha ta sharara mata ƙarya akan yarta Sahabatu bata da lafiya, ta baro ta a gida, za ta je ta duba ta. Hajiya Aishatu da ta ji haka ta ce ta je kawai, washe baki washe gari ta dawo, har ta bata kuɗin ma maganin. Da murna da munafincin Saratu ta karɓa, sannan ta yi mata sallama a gurguje don tana son zuwa gidan Sagir da ya ce ta je, da alama za ta fara kasancewa da ɗanta kenan. To masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.